Yawa ya ce faja'at min indihim wa rasul sallallahu alaihi wasallam jalisun. Sai ta zo da ta je gunsu suka kiya, sai ta sake dawo gun manzon Allah yana zaune. Faqalat inni aradtu zalika ala ahli, naje na sanar da su wannan lamarin, fa abu, suka kiya, suka ce illa an yakuna lahum wala, sai dai lamarin ya kasance a ƙarƙashin su, ko da Aisha ta biya su suke da ta cewa a kanta. Fa akhbarat Aisha annabi, sai ta sanar da manzon Allah. Fa qala khuziha washtarat lahum alwala, ki karɓi haka din wannan sharaɗin, ki karɓi Barira kuma ki karɓi mi sharaɗin da suka gitta, ki karɓi sharaɗin. Fa inna ma kadai abun sani alwala liman a'taq. An gane wannan abu ne sananne a yankin su, an gane tun a jahiliyyam abu ne sanan musulunci kuma ya tabbatar da shi. Shi jibintar lamarin da bawar aka intar, wanda ya intar da shi shi yake da mi ta cewa a kansa. Da su ma sun san da wannan kurin dan zalunci kawai suke son su taka dokar Allah. To duk wanda ya taka dokar Allah dole a take shi, musamman wanda ya sani ya taka. Annabi ya ce dole a take shi. Fa fa'alat Aisha, sai ta aikata haka din. Sun maqam sallallahu alaihi wasallam fi nas, sannan sai manzon Allah ya tashi a cikin mutane, fa hamidallah wa asna alaihi, yayi hamdala ya yabi Allah. Sun qala, sannan ya kishi amma ba'du. An gane to duk wani lamari dan uwa musulmi mai muhimmanci ka fara shi da mi da hamdala da yabo akan Allah, sannan sai ka zo da wannan kalmar amma ba'du. Duk kalami da abin da za a gabatar mai muhimmanci, idan ba a yi hamdala ba malam, abin abtari ne, ma'ana abtari ne, ma'ana kamar kuturu yake mai. Duk abu mai muhimmanci kenan a yi hamdala, a yi kuma salati akan manzo, sannan a ce amma ba'du. Wannan sigar ana yin ta hatta a gurin aure. Wannan.